الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara daren 17 ga watan Al-Muharram ko? A hijiran manzon Allah sallallahu alaihi daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai da 11 ga watan 7 shekara 2025. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 123 cikin jeren karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala mai suna Riyadus Salihina. Taken karatun hadisi da aiki da shine kadai wato zaman lafiya ga musulmi. Ana kuma jin mu ne daga nan Darul Hadisi Salafiya, makarantar da Malam Albani asasa domin manufofin da a wata. Muna roƙon Allah ida manufan malam ya cika mai burinsa ya kuma gafarta masa, mu kuma Allah shige mana gaba ya sa mu ƙare lafiya. In ba manta ba, karatun ba na dogon sharhi da bayanai ba ne, karatu ne na ba ni gishirin ba kamar da galiban fassara ne kawai, sai ɗan abin da ba a rasa ba na fito da ma'ana da kuma ɗan sharhi na magance waɗansu matsaloli. Za mu tashi ne a babun nahayi an tauliyatul imara wal qada'a ko wal qada'i kenan, tauliyatul imarati wal qada'i wa ghairihima min wilayat liman sa'alaha aw harasa 'alaiha fa arada biha. Wannan babun zai bayani annahayu an tauliyatul imara, hani gaba da ba da shugabanci, tauliyatul imara. An fahimta, in an ce wallaitahu amra kaza shine ka bashi amarin kaza. Misali ka ce wallaituhu amra Zaria, na bashi al'amarin shugabancin Zaria kenan, ko wallaituhu alhibza bil masajidi, ko wani makamancin haka. Wato tauliya shine ba mutum responsibility. To wannan babu zai hani na a ba da shugabanci wal qada'a ko kuma a ba da alƙalanci wa gairihi ma da wasu manya-manyan abubuwa ma waɗanda ba imara ba, ba kuma alƙada ɗin ba. Ka kuma ta mace imara shugabanci ko wani office haka, ƙada kuma kasuwanci. To akwai wasu offices ɗin kuma wanda ba su ba, minal wilayat, na sauran appointment da za a babbada liman sa'alaha, ga duk wanda ya roƙa. Wanda babu zai hana cewa annahayu an ta liman sa'alaha, hanin ba da shugabanci ga wanda ya tambaya a bashi, wanda ya struggling cewa a bashi wannan office ɗin ko a bashi wannan, aw harasa alaiha, ko kuma aka gane kwaɗayin shi akan wannan kujera ko wannan mukami, fa arada biha, sai saboda kwaɗayi sai dinga kai kansa yana bajinto da kansa. Tun aka gane haka a tsarin musulunci ba a ba mutum wannan shugabanci ɗin. Ina fatan fahimta. Sai kai ma ka ce jama'a ku naɗa ni gwamna, to ka disqualify ɗin kanka kenan. Jama'a ku naɗa ni ciyaman, ka disqualify ɗin kanka kenan. Ko sa ɗan majalisa, ka disqualify kan ɗinka kenan. Kun fahimci wani abu? Amma tsarin musulunci kenan. Yawwa, to amma tsarin demokuraɗiyya kuma fa yana ga cin rukunanta ma wajibi ne kai ka nema, ka fito ka buga fosta, ka ja gidan rediyo, ka ja kamfen, ka haɗa Team ɗin campaign da women leader da youth leader duk ka cakuɗa. Ina fata kun fahimci wani abu. So amma saboda kuskuren fahimta da mutanen matasan suke fama da ita da yawa, dole mai bayani a nan wajen. Yanzu irin tsarin ƙasar da muke ciki yanzu, yadda ke gudana kenan, sai kayi kamfen sannan za a baka shugabanci. Duk kirkinka da nagartaka haka kurin ba za a naɗa maka gwamna ba, ba za a baka shugaban ƙasa ba, ba za ka ɓanin sila ba, ba za a baka za ba, kuma ba za a baka alƙali chief judge ko kuma wane ne ba. To mu ga wannan hannun ya zo mana, sai mu rungume hannu duk mu kuma mu musulmi mu shiga mu ki shiga kenan. Tunda an hana, tunda an hana badawa, an hana mene kenan? Nema. Ko? To sai mu koma kenan duk sai mu rungume hannu. In aka zo ana kaɗa kujen siyasar wanda zai zama shugaban ƙasa, sai mu ce to an hana nema, duk sai mu shiru. Kowa cikin ba zai tsaya ba, kuma ba za a fasa ba. Sai arnan arewa wani ya fito daga arewa, daga Jos ko daga Kano ko daga Maiduguri ko daga Katsina, sai wani ya fito takara, sai wani ɗan kudu ce ya fito takara. Sunan wannan na Katsinan ko sunan shi Barau ɗan Lami misali, ko sai zama to kullum muna nan muna ɗaukar ƙasƙancin shugabancin kafaran kenan, wanda mun san dole ya samu dama sai ya bayyana da damar shi akan mu. Ko ko ya za kenan? Ko ko a'a yanzu mun shiga cikin wani tasko ne da sai mun shiga mun yi. Wannan abin da malaman suka ba da fatawa kenan, duka malamanmu na duniya, tun daga su Nasiruddin Albani, su Uthaymin, su waye, duk fatawa suka ce irin wannan halin da ake ciki, to wajibi ne ma ka shiga kashe kuɗi kai wannan struggling ɗin, saboda sauƙaƙa ɓanna babba da faɗawa ƙarama. Ina fata kun fahimta. Irtikabu akaffa ad-dararain. Idan mun ce ba za mu yi ba saboda laifi ne, to muka ƙi kuma abin da biyo baya, la tuhmadu aqi uqbahu, ba za a yaba ƙarshen shi ba daɗi. To ya fi sauƙi ku shiga a fafata da ku, ku rage iya ɓannar da ku ragewa. Da wannan da sauran dalilin malamai suka kawo cewa shikenan mutum zai iya nema. Da haka yanzu kuma wannan ɗin neman bai zama sakiwawai ba, kowa ba zai ce ke ta ai malamai sun ce da luwa mai shiga, amma shi manufar shi shine je tara kuɗi kawai, manufar shi ya cuci mutane. To ba shi ake ba, wanda zai shiga da manufar ya taƙaita ɓanna ya kawo mutanen shi alkhairai, to wannan shine shari'a ta ba shi dama. Shine malamai suka ba da cewa to shi ba laifi, kai ya zama wajibi a lokacin ma ya je nema. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah ya sa mu dace. Malai cewa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, daga Abu Musa al-Ash'ari Allah ƙara masa yadda ce, dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, na shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wa rajulani min bani ammi, ni da wasu mutane guda biyu daga cikin ƴaƴan baffofina, wato ƴan uwan shi. Bani am ana nufin danginka na maza, dangin nono, a dangin walki kenan. So ake cewa mene banu am, dangin walki. Dangin walki ba haushen ya ce haka shine dangin baba, dangin nono kuma shine dangin mama. Da haka bahaushe yana da dangin walki, yana da dangin mene? Dangin nono. A kun san wannan Hausa ko? Ko duk ku zuzura min ido ne? Hausan ba sai an mata fassara. Allah ya sa mu dace. To ya ce dangin walki, ni da wasu mutane cikin dangin walki na kenan. Fa qala ahaduhuma, ɗaya cikin su ya ce, ya Rasulullahi, manzon Allah, amirna ala ba'di ma wallaka Allah, ka sa mu shugabancin wani abu daga cikin abin da Allah ya baka shugabantar shi azza wa jalla. Wa qala al-akhar, ɗan sai shi ma ya ce mithla zalika, irin abin da ɗan ya ce, su biyun kenan. Fa qala, sai manzo Allah ce, inna wallahi la nuwalli hadha al-amal ahadan sa'alahu. An ce wallahi mu ba ma ba da wannan aikin duk wanda ya tambaya.
Duk wanda suke nuna mana cewa kwaɗayin shi ce tambaya, ba za mu ba shi ba. Au ahadan harasa alai, ko kuma wanda ya nuna kwaɗayin shi akan shugabancin kowaye, manzo Allah ce ba za mu ba shi ba. Wannan hadisi muttafaqun alai. Ana fatan fahimta. To kun ga a nomar rayuwar mu kenan, idan muka gano wani mulkin yake hari, ba za mu ba shi ba. In muka gano tambaya yake, ba za mu ba shi ba. Allah sa mu dace. Malanci kitabul adabi, za mu shiga babi da ke bayani kuma laduba. Kitabul adab, babi zai bayani wasu laduba. Wato ladabi dai Bahaushe ya san shi a Hausance, an ce ladabi wasu ɗabi'u ne wanda suke ya kamata a ga mutum mene ya siffantu da su, wanda suke ƙara mai ƙima a cikin al'umma, wanda rashin waɗannan ɗabi'un kuma wannan adab ɗin suna zubar da mutum gaba ɗaya. Kuma ci abin wanda wasu cikin adab za gansu ba wajibai ba ne, amma rashin su sai zubar da mene, sai zubar da ƙiman mutum. Malam ce babul haya'i wa fadlihi. Wannan babun zai bayani kan kunya da falalar kunya din, wal hathi ala takhalluq bihi, da kuma kwadaitarwa akan ɗabi'antuwa da kunya din. Takhalluq shine ɗabi'antuwa daga al khuluq, kai ƙoƙari ta zama ka ɗabi'a. In ma baka da kunya, to ka daina alfahari da cewa kai baka da kunya, kai ƙoƙari ka zama mai kunya ne. Wa an bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama marra ala rajulin min al-ansar wa huwa yu'idhu akhahu fil haya, فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: دعه فإن الحياء من الإيمان. متفق عليه. Ibn Umar, Allah ƙara masa da ya ce manzon Allah wuce wani mutum, marra ala rajul, manzon Allah wuce wani mutum min al-ansar, cikin Ansarawa, wa huwa ya'idhu akhahu fil haya'i, yana wa dan uwansa wa'azi akan kunya. Zahirin magana ma'ana yana mai faɗa cewa ka cika kunya, ka cika kunya, za a cuce ka, za a yi ma kaza. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa: da'ahu, ka bar shi da wannan kunya da yake da ita, fa innal haya'a min al-iman, domin kunya tana daga cikin imani. Da haka ba abin da a ce tewa mutum yawa ba. An taɓa ce maka imani ya yawa? To kunya ba ta zama ta yi yawa ba. Yawwa, kunya daban, rauni daban, za mu zo mu ji bayani. Da haka yadda imani ba zai yawa ba, haka kunya ba za ta yi yawa ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim fitar da wannan hadisi din. Wa an Imrana ibn Husayn radiyallahu anhu ma qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama: al haya'u la ya'ti illa bi khairin. Muttafaqun alaihi. Imran dan Husayn, Allah ƙara masa da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al haya'u, ita kunya, la ya'ti illa bi khairin, bai zuwa da wani abu, ai la ya'ti bi shay'in, bai zuwa da wani abu ya dawo da wani abu ya zama result din shi wani abu ne, illa bi khairin, face da alkhairi. Muttafaqun alaihi, Bukhari fitar suka fitar da hadisi din. Wa fi riwayati li Muslim, a warwa ta Muslim yake cewa al haya'u khairun kulluhu, annabi ce kunya gaba ɗayanta alkhairi ce. Aw qala, ko ya ce al haya'u kulluhu khairun, sabanin mai riwaya, ko ya ce khairun kulluhu ko kulluhu khairun, kusan duk ma'anarsa ɗaya. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala: qala al-imanu bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba, afdaluha la ilaha illa Allah, wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariqi, wal haya'u shu'batun min al-imani. Muttafaqun alaihi. Malaci daga Abu Huraira, Allah ƙara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata ga shi, kala ya ce al-imanu bid'un wa sab'una, mu imani wato reshe 70 da wani abu ne, bid'un kamar ka ce 10 wani abu haka, to 70 da wani abu ne. Aw bid'un wa sittuna, ko kuma ya ce ne a shu'batan, ko kuma ce reshe 60 da wani abu. Shu'ba shine reshe. To imani yana da reshe reshe, ko dai 70 da wani abu ko kuma 60 da wani abu. Fa afdaluha qawlu la ilaha illallah, cikin rassan na imani mafi falalar rassan shine faɗin la ilaha illallah.
Ko kuma ma'anar la ilaha illallah. Wa adnaha, mafi ƙasan reshe, adna, lowest, mafi kankanta, mafi na ƙasa can ƙarshe, shine imadatul adha an dariqi, kawar da abin cutarwa daga kan hanya. Imadatul adha an dariqi, kawar da abin cutarwa kan hanya. Kwalba ce, itace ne, kashi ne aka yi, wani abu wanda abin da cutar da mutane dai yana ga cin imadatul adha an dariq. Wal haya'u shu'batu min al iman. Annabi ce kunya kuwa reshe ce daga cikin reshen imani. Ba ita ce babban ba, ba kuma ita ce mene ba, adana din, amma ita ma reshe ce daga cikin reshe na imani. Muttafaqun alaihi. Malai ce albido bi ƙasar ba wa yajuzu fataha. Wannan kalmar bid'un wa situna ko saba'una ana kanta ta bi ƙasar ba, bawun din za a yi mata wasali ƙasa a ce bi. Wa yajuzu fathaha ko kuma wa yajuzu fathuha, ya halasta kuma a sa mata a ce bad'u. Wa huwa min ath-thalathati ila al-ashrati, shine kirgar da ta fara daga 3 zuwa 10. Kirgar da fara zuwa 3 zuwa 10 sai a ce bid'un kenan. Sai ce wa shu'batu, shi kuma kalmar shu'ba, ita kuma kalmar shu'ba sai ce al-qita'atu wal khasla, shine yanki na wani abu, portion, wal khasla ko kuma ɗabi'a. Wal imata, kalmar imata shine al izala, kawarwa. Wal adha, ita kuma adha ma yu'dhi, shine abin da yake cutarwa, ka hajarin wa shaukin wa tsinin, kamar dutse wanda zai kada mashin ɗin mutane ko ya ko a titi ga mashin dutse wanda wani in ya taka zai iya faɗuwa misali haka. Wa shaukin ko kuma kaya, wa tsinin ko kuma taɓo, wa ramadin ko kuma toka, wa ƙadarin da kuma kashi ko kuma abu makamantan haka. Wa nahwi zalika, dukkan abin da ke iya cutarwa ko a jiki ko kuma a gani ko a ji, yana ga cin abin da ya kamata ka kauda. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ashaddu haya'an min al-adra fi khidriha, fa idza ra'a shay'an yakrahuhu arafnahu fi wajhihi, muttafaqun alaihi. Abu Sa'id al-Khudri Allah ƙara masa da yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance ashaddu haya'an, ya fi tsananin kunya, min al-azra, fiye da budurwa. Al-azra ita ce budurwa babba, fi khidriha, wadda ke cikin khidir nata, shine ɗakinta da ake ware mata. Al'ada ta Laraba sukan ware wa budurwa babba ne ɗaki na musamman wanda ba yadda kowa ya girma wannan ɗaki saboda kare mutuncin dangi da ita kanta da sauransu. Ina fata mun fahimci wannan abun. To idan mace ta kai wannan abu matsayin, to tana jin kunyar, zaga tana da kunya, ko tafiya ba ta iya da kyau, tana tafa tana harhaɗewa, komai a tattakura take haka. Tana jin kunya abin da ce ta yi ba daidai ba, balantana ta jawo mutane gidansu a magana. Sai ce fa'iza ra'a shay'an yakrahuhu, idan manzon Allah ga abu wanda yake kyama, arafnahu fi wajihi, muna gane haka a fuskar manzon Allah, fuskar shi na canzawa. Muttafaqun alaihi, Bukhari sun fitar da wannan hadisi din. Idan ya ba wajibi a inkari ba kenan. Malai ce qala ulama, malamai suka ce haqiqatul haya, haqiqan ma'ana kunya, khuluqun yab'athu ala tarkil qabih, wata ɗabi'a ce wanda ke sa mai yake motsar da mai ita ala tarkil qabih, akan barin abin da yake mara kyau. Alqabih mummuna, mugun abu. Ɗabi'a wani ya jin kunya a ce yi alƙawari bai cika ba. Ina fatan fahimta. Wannan jin kunya a ce yayi ƙarya, wannan jin kunya a gan shi yana shan taba. Kun fahimta ko? Wannan jin kunya a gan shi yana wa kanshi babu hula. Wani yana jin kunya. To wannan duk shine ce ya ce khuluqun yab'athu ala tarki qabi, ɗabi'u ne wanda suke sa mai su barin abun kunya, abu mara kyau. Wa yamna'u min at-taqsiri fi haqqi dhil haqq, kuma yana hana gajarta ko takaitawa ko gazawa Wajen haƙƙin ma'abocin haƙƙi. Ina fatan fahimta. Gidansu ba zai bari a ce a ji kunya a rasa tuwo ba, ko a gababan shi na zuwa roƙon mutane kuɗi. Wannan kunya ba ta bashi wannan abun ba. Zai ji kunya cewa baban shi ya roƙi wani. Ina fatan fahimci wannan abun. Zai ji kunya a ce ana bakin gidansu bai iya wani abun kataɓasu ba. Yana da kunya a ce wani mai alkhairi ya iya ramawa ba. Shi yasa aka ce annabi in yi kai mai alheri sai ya rama, har ma ya kwaɗaitar da mu cewa idan wani maka abin kirki ka rama. To kunya tana ga cin abin ke ba shine mene? Tana hana mutum ya gaza ga rama biki. Kun fahimta? Ko kuma ba da haƙƙin wanda ya kamata ya ba haƙƙi. Sai malai ce warawaina an Abul Qasim al-Junayd. Mun rawaito hadisi daga Abul, mun rawaito wannan magana daga Abul Qasim al-Junayd rahimahullahu ta'ala, Allah ya kanshi da rahama. Sai ya ce al-haya'u ru'yatul ala. Shi ce an ce kunya shine mutum yana ganin ni'imomin Allah. Al'ala'u shine ni'imomi, ai an-ni'am. Malam sai ce in ba gane ma'ana ala'u ba, ana nufin ni'ima. Kamar da Allah ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Fa bi ayyi, ay istifhami ne. To ala ni'imomin Allah, rabbikuma idafa ne zuwa ga aljinn wal ins. Ma'ana fa bi ayyi ala, fa bi ayyihima, da wanne ne cikin ni'imomin Allah kuke karetawa? Don an ce ala shi da ni'imomi. Wa ru'yatut taqsir. To idan mutum yayi mashahada ya ga wani wa'annan ni'imomi na Allah madaukakin sarki da ya masa, kuma sai kalli mene gazawarsa akan godiya. Kun gane? Sai ga mene gazawarsa akan godiya. Fa yatawalladu bainahuma halatun tusamma haya. To a nan sai a haifar da wani hali wanda shi wannan halin ka kalle shi ne ake cewa alhaya, shi ake cewa kunya. Wannan sai masu suluki suka fahimci karatun nan ko? Abin da yake nufi shine akwai haya wanda ke language a yare, kowa san wannan a ɗabi'ance kai an san mene kaza kunya ne. To ya ƙara ma da wani karatu ne, akwai wata kunya mai matuƙar muhimmanci da ka kama waliyan Allah. Shine a lokacin da mutumin da ya kalli ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki da ya masa da idanu, da hanci, da kunnuwa, da baki, da haƙora, ga kai, ga hannuwa guda biyu da yatsu. In ya kalli waɗannan abubuwan ya ga sai to, in ya kalli ni'imomin to waɗannan ni'imomi da Allah ya mun da su ga sanan. Ya kalli kuma ruwan sama da Allah ya sauka, ya kalli samai, ya kalli ƙasa, ya kalli ayoyin Allah maɗaukakin sarkin nan, wanda ya ga in ya kalli kuma irin amfanuwar da yake da waɗannan abubuwa ɗin, ya ga haka kurin fa ba biya yake ba, wanda inda ya biya zai yi ba zai iya ba. To da me kawai ake so shi da shi shine ya ba ya gode wannan ni'imomi ɗin. In ya kalli kanshi ya kalli wannan ni'imomin sai ga kai abin da yake bai kai ga a ce ya iya yaba wannan ni'imomi ɗin ba. Ko mun ci wani abu? To wannan ke sa sai mutum ya ji, sai ya ji gun shi ta sanyi gaban Ubangiji. To ban san ko kun gane karatun ba. Ina fatan fahimta. Eh? Yanzu ka kalli kai kana da uwa kana da uba. Sun maka tarbiyya. To in kana zo gane Allah ka kalli wani ganin bai da uwa bai da uba. Me bai da uba ta hanyar haram aka same shi da kila kullun cikin fushi yake. Allah bai maka nima ba? To wace godiya za ka yi da Allah bai jefa ka cikin wancan layin ba? Nawa za ka biya da biya ake haka ɗin? Ina ba dan fahimta. To da dai sauran shi ne malin jino da yake cewa wannan yana sa ya tawalladu bainahuma halatu tusamma alhaya. Ana ake samun haihuwar wani hali da ake ce da shi alhaya. Ka ci gaba da tafakkuri game da ala, game da ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki, za ka tsinci kanka cikin wannan halin. Ran da za ka ɓarke da kuka ma ba a sani ba, sai dai ka ji ana lallashin ka watakila. Ina fatan fahimci wani abu. Allah ya samu dace. Malaci babu hifdhi sirri. Daga cikin ladiba na rayuwa shine idan mutum ya baka sirrinsa ka rufe, ka riƙe masa.
Ya ga cin adab. To shi wannan kaga ladabi ne ko? To amma kuma wajibi ne shi kuma. Malace qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa aufu bil ahdi, ku cika alƙawura, innal ahda kana mas'ula, domin alƙawari ya kasance abin tambaya ne ranar alƙiyama. Da wane baka alƙawarin magana, da wane baka alƙawari kaza, da ya baka kaza, ka kiyaye ko kuma ka kiyaye, za ta tambaye ka alƙiyama. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ƙara masa ya dace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna min asharrin nasi inda Allahi manzilatan yawmal qiyama, yana daga cikin mafi sharrin mutane a wurin matsayi a wajen Allah ranar alkiyama. A sharrin nasi, mafi sharrin mutane na matsayi a wajen Allah ranar kiyama. Idan ana sarrafa mutane, wannan mafi, wannan sharri ne, wannan sharri. To in ka ga akwai wasu wurare su ne mafiya sharrin matsayi da ake aje mutum ranar kiyama. To daga cikin matsayin da idan mutum zai ji kanshi mafi sharri a ciki shine ar-rajulu yufdi ila mar'ati ila mar'ati, mutum ne zai je ya kwanta da iyalinsa, wa tufdi ilai, ita ma ta kwanta zuwa gare shi. An fahimta ko? Yufdi ilaiha wa tafdi ilai, yana ishara kan mene? Mubashara kenan. Summa yanshuru sirraha, sannan sai a gari yana yada labar, yana ba da sirrinta. To wannan mutumi, wannan abin zai kai shi wuta. To ba kai shi wuta ba fa, har da wani matsayi mafi sharri abin zai fuskanta a lahira. Yanzu kaga saboda lalacewa da tasiri da turawa da tasiri da fina-finan batsa, ka duba yadda mutane suke, yadda ka san jakuna kamar karnuka. Na sana har rekodin da waya mutum je yana yaɗawa, yana ba, yana na abokansa ko kuma yana abin nan. Wani ma sai ka ji an saki a media tana yawo. Saboda ni ban san me zaka jahilci zaka ce ko dabbanci oho ko mene ma, duk gashi nan dai. Allah ka tsare mu. To kaga akwai cin mutunci, abin da ke tana wuce za ka kalle ta gashi gashi wance ce gashin je kaza ta yi abin nan, ai ta gulmata ita bata sani ba. In abin in dai kotanta kuma ya kakunan ta rasa inda ta ina za ta sa kafa ta ma. To babu kyau jama'a, a kiyaye. Wa an Abdurrahman wa an, to yanzu kaga ba fa sai ta ce sirri ba ne. Ka san wani wawan fa shi akwai abin da sun an ce mai sirri ne sannan yake bannin sirri. Ina fatan fahimta. Wani ce da Allah, injiniya, idan Allah da zo ka bani wata shawara, ina son zan kaza, zan kaza, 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 eh kai kaza ko karɓa kaza, sai muka tashi a wajen, sai na ce maka sirri ne wannan magana. Kun fahimta? Amma sai na ce maka sirri ba ne. To wani so kuma sai in ba a ce sirri ne fa shi bai gane wai sirri ba ne. A to in zo lasifika ce jama'a kaza da kaza mana, me yasa na ware ka cikin mutane ga maka kaza da kaza? Allah shi kyauta. Malaka na Abdullahi bin Amr wa an Abdul ba mala zero fa kasa ya cika. Na'am, saura minti 2. Ana gan sai dai mu hakura, lokaci bai za mu karanta hadisin nan gaskiya. Abin da muka yi ne dai Allah ka ba mu lada na kura kure, Allah ka yafe mana, Allah ka biya mana bukatun mu duniya da kiyama. Wanda suke hannun barayi da suka kakkama su aka sace su, Allah ka bayyanar da su ya Allah. Allah ka kubuto cikin ƙoshin lafiya, ka sauƙaƙa musu al'amura, kuma Allah ka tsare mu, ka tsare zuri'a mu, ka tsare duk wanda yake ƙarƙashin mu da nauyin mu. Kuma Allah ka magance wannan matsala da kanka ba tare da tunda mun gaza ya Allah, to Allah ka magance mana matsalolin nan gaba ɗaya. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.